ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shi darasi na 63, yau 14 ga watan Al-Muharram, watan ɗaya a cikin kalanda ta addinin Musulunci, bayan hijira ta shekara 45 bayan 400 da 1000, yau 1 ga watan 8, sannan shekara ta 2023. Za mu tashi a babi a shafi wanda yake a farko a ɓangaren dama daga sama, shafi na 200, first paragraph kenan. A littafi irin nawa shafi na 324. Satin da ya gabata malam ya mana bayani game da ra'ayin malaman jarh wa ta'dil game da Imam Zuhri. Ta yau malam zai ɗaura akan su wane ne suka rawaito hadisi a wajen Imam Zuhri, imma daga ɗalibansa ko ne suka zo bayansu ko kuma ashabu kutub as-sunna. Malam zai mana bayani akai. Sannan a yau da ikon Allah za mu fada cikin raddu shuba, wato ba da raddi game da shubuhoyi wanda aka yi wa wato Imam Zuhri, aka ɓata sunansa, aka zage shi, aka ci mutuncinsa saboda addinin Musulunci. To malam zai ɗauki kalma bayan kalma, cin zarafi bayan cin zarafi, ya ba da martani ɗaya bayan ɗaya insha Allah. Idan mu koma zuwa ga farkon wannan feji, malam ya ce marrawa anhu wa kharraja anhu. Su wane ne suka rawaito daga wajen Imam Zuhri? Abubakar Muhammad bin Muslim Az-Zuhri Al-Qurashi, Imam al-A'imma. Kuma su wane suka masa takhriji? Ai min kutubihim, su wane suka masa takhriji a cikin littattafansu? Malam ya ba da amsa da kansa, rawa anhu khalqun kathir, jama'u da dama sun rawaito daga wajen Imam Zuhri. Min asharihim, daga cikin wanda suka shuhura a cikin ɗalibansa manya-manya, Malik, Imamu Malik, Imamu Dar al-Hijra, wa Abu Hanifa an-Nu'man da Abu Hanifa, wa Ata ibn Abi Rabah, wa Umar ibn Abdul Aziz, duk da cewa shine khalifa a wancan lokaci, wa Ibn Uyayna, Sufyan ibn Uyayna, wa Layth ibn Sa'ad al-Misri, wal Auza'i da Ibn Jurayj. Wannan kaɗan kenan aka ambata, duk da cewa sun yi musharaka da shi wajen wasu malamansu, amma sun ɗauka daga wajensa. Wa kharraja lahu Shaykhani al-Bukhari wa Muslim. Sannan ash-Shaykhan, idan aka ce ash-Shaykhan, Bukhari da Muslim, sun fito wa wannan bawan Allah da ruwayarsa a cikin littattafansu, wato sai Bukhari da Sahih Muslim. Haka kutubus sunan al-arba'a, sannan wato kamar su Abu Dawud a cikin sunan ɗinsa, da Tirmidhi da Nasa'i da Ibn Majah, su ne ashabu kutub as-sunan al-arba'a. Sannan wa Malik fi Muwatta'i, Imam Malik ya fito masa da ruwayarsa wanda kansa mubasharatan kai tsaye ko wanda ba mubashara ba a cikin Muwatta tasa. Wa Shafi'i wa Ahmad fi musnadaihima, haka Imam Shafi'i ya rawaito da ruwaya ta Imam Zuhri da kuma Ahmad a cikin Musnad ɗinsu. Yace wala yakhlu Musnad muhaddithin, ya ce ba wani musnadi na wani malami wanda ya shahara da ilimin hadisi al-muhaddith, wala hafizin ko Musnad na imami hafizi, min takhrij ahadith lah, wato sai ka tar da cewa lallai ya fito masa da hadisi a cikin littafinsa. Balla yakadu yakhlu babun min abwabil hadith, ya ce da ya kasa wani babi na cikin babin hadisi na littafin hadisi, illa lizuhri fi hadithun, face sai ka tar da Imamu Zuhri da hadisi a ciki, au atharun, ko kuma athar wanda yake magana ce tasa, au ra'ayin ko ra'ayi a ciki. Wannan shine bayani game da daraja ta Imamu Zuhri, wanda muka ɗauki sati 2 ko fiye da haka muna magana a kansa, a san wane ne shi. Lallai bai halatta mutum kai masa umbola ba ko ka zage shi har sai ka san ina ne aka binne cibiyarsa.
Da suwa ya tashi, da suwa ya rayu. Amma a wannan zamani suka tar da mutum kawai kun haɗu da shi a cikin abin hawa ko zama ya haɗa ku, idan ka bashi sai ka buɗe majalisi awa awannai kana bayani game da shi. Hakika wannan haɗari ne, shi ke jawo mafsada da sa gaba da hasada da ƙiyayya a cikin 'yan uwa. Mai Allah ya gyara halayen. Abu na gaba shine raddu shuba. Malam zai ba da raddi game da shubuhoyi. Mecece shubuha? Abin da ya zama wato ya shige mutum duhu, mutum ya kasa gane hakikanin me ake nufi. Imma saboda mutum ba shi da kayan aiki na littattafai da zai binciko ya warware wannan matsala, ko kuma mutum ya jahilci bayanin, sai abin ya zama shubuha gare shi. Amma wasu da dama daga cikin malamai wannan matsala ba shubuha ba ce gare su, to sun san amsar. To amma mu da muke ɗaliban ilimi ba mu san wannan amsar ba, to wannan abu ya zama shubuha gare mu, wanda idan ba mai hankali ba sai mutum ya sayar da imanin mu, ya kore mu ma daga musuluncin gabaki ɗaya, mu fada cikin wani al'amari wanda yake Allah ne kadai zai fito da mu. Malam ya ce raddu shubah alwarida ala Zuhri, yadda za a ba da amsa ga shubuhoyin da aka yi Imam Zuhri. Sai malam ya ce tilka hiya makanatu Zuhri fil ilm. Wancanan ka bayani da aka yi shine bayani da matsayi da daraja ta Imam Zuhri a ɓangaren ilimi, wa ara'u ulama'il muslimin fi, da kuma ra'ayin musulmi, malaman musulmi game da shi. Lam yattahim ahadun minhum az-zuhuriyya bima lam yaqa minhu. Ba ɗaya daga cikin malaman nan da ka ambata da wanda ma ba ambata ba wanda ya tuhumi ko ya tuhumci Imam Zuhri da wani abin da Imam Zuhri bai ba. Dukkan sun yabe shi. Wala usira an ahadin minhum ayu tashkikin fi amanatihi wa thiqatihi wa dini. Sannan ba a samo ba a rubuce a littattafai na tarihi ko na sunna ko na suke bayani game da tarajim daga ɗaya daga cikin wayannan malamai wanda aka ambata da wanda ba ambata ba, an samu wata shakka game da amana tasa wajen riko da ilimi da kare imani da kare addinin musulunci, wa thiqatihi, da kuma kasancewa thiqa ne abin yadda wajen kare addinin Allah, wa dini, da kuma addininsa. Yace wala na'lamu fi dunya ahadan ittuhima aw ittahama az-zuhuriyya bi amanati wa sidqihi fi al-hadith qabla hadha al-mustashriq al-yahudi al-muta'assib Godzaya. Yace a tarihi ba mu san mutum ba, ya ce wala na'lamu fi dunya, a duniya ma gabaki ɗaya ba mu samu mutumin da shine ya tuhumci Imam Zuhri ba a cikin amana tasa da gaskiyarsa akan hadisi kafin wannan mustashriqi wanda yake bature ne, ya koyi ilimin addinin musulunci da harshen Larabci, kuma ba Yahude ne, almuta'assib, mai ta'assubanci, wanda sunansa Gwardzaya. Ba ce wa qad ra'aita ma awradahu min shubahin alai. Yace kaga abin da ya gabatar game da shubuhoyi kala kala ɗaya bayan ɗaya na cin zarafi game da Imamun Zuhri. Yace wa ha nahnu, ya ce ga munan ula'i a nan nabtiluha, wato ga munan a nan za mu ɓata wancananka wa'ancan shubuhoyi bi fadlillahi, da falalar Ubangiji, wahidatan ba'da ukhra, ɗaya bayan ɗaya. Kuma yana da tsari. Idan aka tuhu mutum game da wata mazhabarsa ko kuma ɗariƙa tasa ko manhaja tasa, to ya wajaba kai duba me alaƙarsa da wannan abin. Bai halatta ba ka zargi mutum ɗan kasuwa ne, ka zarge shi a ɓangaren ilimi, ba gidansa ba ne. Ko ka zargi malami a ɓangaren kasuwanci ko noma wanda ba gidansa ba ne. To don kana so kai adalci, idan aka ce wane an zarge shi a ɓangare kaza, me alaƙarsa da wannan abu? To shine malam zai gaya mana silatu Zuhri bil Umawiyyin. Mecece alaƙar Imam Zuhri da daular Umawiyya da kuma masu mulki a daular Umawiyya? Yace yaz'umu Ghadzaya anna silata Zuhri bil Umawiyyin hiya allati makkanat lahum an yastaghilluhu fi wad'i al ahadith al muwafiqati li ahwa'ihim. Yace alaƙar Zuhri da daular Umawiyya ita ce ta ba su iko, ta ba su dama, wato don su sanya shi, su amfani da shi wajen ɗaura hadisai na ƙarya wanda ya dace da ra'ayinsu da kuma mazhabarsu. Wato saboda yana tare da su ko da yaushe, yana shiga yana fita, Sai suka amfani da wannan damar suka sa shi ya ɗora hadisai na ƙarya, ya ce Annabi sallam ne ya faɗa, amma hadisan nan sun dace da ra'ayinsu. Kaga aiki yake musu kenan, dan kwangilar su kenan, wal iyazu billah. Yace wala nadri kaifa takunu silatu bayna rajul, ya ce ba mu sani ba ta kaka za a samu irin wannan sila da wannan alaka tsakanin wannan mutum ka Zuhri, kamar Imam Zuhri, wanda shi Imam Zuhri wane ne shi? Sadiqun ne, mai gaskiya ne, thabtun ne, tabbatacce, baya girgidi, hujja ne a cikin ilimin hadisi. Tsakanin wa baina khulafa'i Bani Umayya, tsakaninsa da khalifofi na daular Bani Umayya. Yace alamatun ala istighlalihim lahu, wace alama ce za mu samu, wace sila za mu samu wacce za mu ga sun yi amfani da shi wajen tabbatar da manufofinsu? Yace wa qadiman ada kana al ulama yattasiluna bil khulafa'i wal muluk. Da man can tun tarihi an tabbatar akwai alaƙa tsakanin malamai da shugabanni. Malamai suna zuwa wajen shugabanni, al-khulafa ko kuma masu mulki, in ma su yi musu nasiha, wannan shine asali. Ko sarakunan nan su neme su su zo majalisi, saboda idan sun ga ana abu marar kyau su nusar da masu mulkin nan don kada su fada inda babu kyau. Malam ya ce duna an ya mussa hadha amanatahum fi shay. Yace malaman nan suna zuwa wajen masu mulki, suna shiga fadar su, amma duk wannan al'amari da suke yi bai taɓa amanarsu ba ta ilimi. Yace wa alimun mithlu Zuhri, amma ga malami irin Imam Zuhri, idza ittasala bi ha'ula'i al-khulafa aw ittasalu bi, idan ya je wajen wa'annan masu mulki ko suka zo wajensa ko suka haɗu, la sabila ila an yu'aththira dhalika fi dinihi wa amanatihi wa wara'i. Yace tabbas tunda Imam Zuhri irinsa shine wanda ya kai wannan daraja da wannan falala, dan ya je wajen su ko sun haɗu da su ba zai sa a samu wani abu da zai tasiri a cikin addininsa ba ko amanarsa ko kuma tsantseninsa. Wal mustafidu min, abin da za a iya fahimta ko a ƙaru da shi, ala kulli hal, a bisa kowane hali, humul muslimuna, su musulmi ne, alladhina yaghdu shuyukhuhum aw shaykhuhum wa yaruhu min halaqatil ilmi ila majalis al-khulafa'i. Su musulmi su ne waɗanda malamansu za ka gansu suna zuwa zuwa ko suna zama zuwa halaqatil ilmi wa dhikr, suna zama wajen ɗaukar ilimi da ba da ilimi, kuma sannan suke tafiya zuwa ga wajen majalisai na masu mulki. Yarwi hadithan, wanda suke ba da hadisi imma a wajen khulafa suke ba da hadisan ko kuma a cikin halaqatin ilimi. Aw yabussu fikratan, ko ya ba da wani ra'ayi imma a cikin halaqatil ilm ko kuma a cikin majalisul khulafa. Aw yubayyinu hukman, ko ya bayyana wani hukunci wanda za a tambaye shi a cikin halaka ta ilimi ko kuma a wajen majalisai na khulafa. Aw yu'addibu lahum waladan, ko kuma ya ladabtar musu da ɗalibi ko da ɗa. Za ga wasu masu mulki suna kiran manyan malamai don ya koya wa ɗansu ladabi da iya magana da fasaha da ilimi da tarbiyya. Wannan haza daidanu aghlab aw ghalabiyat al-khulafa wal umara, haka suke. Aw yudhakkiruhum bima lil ummati alaihim, ko kuma wannan malami Imam Az-Zuhri ya je ya musu gargaɗi, ya tana musu abin da yake wuyansu, kawukansu game da al'ummarsu, min huquqin, na daga hakkoki, wa ma lillahi alaihim, da kuma hakkin Allah akan kawukansu, min wajibat, na daga wajibai. To wannan fa shine fa abin da Imam Zuhri yake, ba shi kadai ba, malaman mu mafi yawa abin da suka yake. Ba wani malami mai tsoron Allah wanda zai amfani da damarsa wajen shugaba don ya samu abin duniya. In dai malamin nan ya shahara da ilimin hadisi da takawa, ba mu same shi da wannan suna ba. Sai dai wa'anda suke tayi su yi masa hasada ne, su ɓata sunansa, su ɓata sirarsa don a ce ga abin da yake. Kuma irin wannan malaman hadisi suna bin irin wannan ruwaya ɗin bin naqdi, jarhan wa ta'dilan, ta inganta ko bata inganta ba. Za a gansu mafi yawansu ba inda suka je shaci faɗi ne kawai, mutum ne ya gindaya ƙarya ya ɗora ya rubuta a cikin littafi. Malam ya ce ja'a fil iqd al Farid, ya zo a cikin wannan littafi, babban littafi, a juz'i na farko shafi na 60, at-tab'atul jadida, wato bugu sabon bugu kenan. Yace dakhala az-Zuhri ala al-Walid ibn Abd al-Malik. Wata rana Imam az-Zuhri ya shiga wajen Walid dan Abd al-Malik, fa qala lahu, sai ya ce masa ma hadithu Yuhaddithuna bihi al-Sham, ba ni labarin wani hadisi wanda mutanen Sham suke ba mu labari game da shi. Qala wa ma huwa ya amiral mu'minin? Kaga malami mai hankali kenan. Aka tambaye shi hadisi, bai gaggawa ba da amsa ba, sai ce wani hadisi ne ya amiral mu'minin? Tunda kaga kawo maganar, to yi bayani akan hadisi. Qala, sai ce yuhaddithunana, ya ce suna ba mu labari anna Allah idza star'a abdan, suna ba mu labari Allah Tabaraka wa ta'ala idan ya sanya bawansa ya kula da ra'iyyata, ya kula da bayinsa, wato sarki kenan ko mai mulki ya kula da talakawa, kataba lahul hasanat, sai Allah rubuta masa kyawawan ayyuka ko kyawawan lada, wa lam yaktub lahu sayyi'at, Allah ba zai rubuta masa zunubi ba. Wato saboda wannan mulkin da Allah ya bashi ya kula da talakawa bayan Allah, to Allah zai ta bashi lada ne babu zunubi. Kaga wannan wata garaɓasa ce, inda masu mulki mun sun ji wannan labari, to masha Allah, masha Allah. Ya ce hani'an mari'a. Qala az-Zuhri, sai Zuhri ce batilun, wannan labari shirme ne, ƙarya ce. Ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin. Ya ce anabiyyu khalifatun akramu ala Allah, ake shin annabi kuma khalifa shi yafi girma a wajen Allah, am khalifatun ghairu nabi, ko kuma khalifa ne wanda ba annabi ba? To da yake amirul mu'minin din shi ma wa'i ne, wato ya san addini, ya san rayuwa, sai ya ce masa qala bal nabiyyun khalifa, ya ce sai dai annabi wanda yake khalifa shine yafi daraja a wajen Allah. Wato sai ya bashi amsa da abin da ya dace da shi. Shin annabi khalifa shi yafi daraja akan wanda yake khalifa ne ba annabi ba? Kaga ya hada shi da wa? Da annabi wanda yake mai mulki da kuma shi sarkin da yake shi ba annabi ba ne. Yace bal nabiyyun khalifa. Qala, ya ce fa inna Allah ta'ala yaqul li nabiyhi Dawud alaihi salam, ya ce hakika Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa wa annabinsa annabi Dawud alaihi salam, ya Dawudu, ya kai Annabi Dawuda, inna ja'alnaka khalifatan fil ardi, hakika mun sanya ka ka zama khalifa ta hanyar mulki a ban ƙasa, fahkum bainan nas bil haqq, lalle kai hukunci da gaskiya ga mutane, wala tattabi'il hawa, kar ka bi son zuciya, fayudillaka an sabilillah, idan ka bi son zuciya sai batar da kai ga barin hanya Ubangiji. Innal ladhina yudilluna an sabilillah, tabbaci hakika kaga waɗanda suke batarwa ko suke samun bata game da hanya Ubangiji, lahum azabun shadid, suna da azaba matsananciyar azaba, bima nasu yawmal hisab, saboda sun manta ranar hisabi. Bi ma'ana duk mutumin da ya san zuciyarsa a kowace mu'amala ya manta da yawmal hisab. Inda mutum na tsinkai da ita ba zai fada cikin bata ba, ba zai sau zuciyarsa ba, ba zai kauce wa hanya Allah ba. Sai ya ce masa fa hadha wa'idun, kaga wannan gargaɗi ne mai zafi, ya amiral mu'minin, ya kai amiral mu'minin, li nabiyyin, ga wani annabi, khalifa kuma khalifa mai mulki. Fa ma dhannuka bi khalifatin ghairi nabi, me kike gani idan kuma da a ce khalifa ne ba annabi ba? Annabi ma khalifa aka masa gargaɗi, ya ce wala tattabi hawa fa yudillaka an sabilillah. Wato bi ma'ana inda annabin nan zai bi san zuciyarsa za a bashi mai zunubi, kuma idan bi san zuciyarsa yana mulkin nan zai iya bata ga barin sabilillah, sannan zai iya samun halaka a cikin rayuwarsa. To ballantana ko wanda ke shi ba annabi ba ne, kawai dan sarki ne, ko sarki ya samu ko sarauta ya samu a lokaci dan kalilan a rayuwarsa. Kaga min babi aula shi ya hattara ya kula da wannan bayani. Qala al-Walid ibn Abdul Malik, sai Walid yake cewa inna nasa la yaghwunana an dinina, hakika mutane lallai suna batar da mu gabarin addini. To haka da wani ne mai son mukami, mai son mulki, aka ce masa shin da gaske ne idan Allah ya ba mutum sarauta ya ba shi mulki sai a ta rubuta masa lada babu zunubi, duk abin da yi free of charge, masha Allah, aikin lada ne, to da Allah ne ya ba shi mulki. Da wani mai son mulki ne a bashi minista, a bashi kwamishina, sai ce na'am haka ne, haka ne. To haka kusantuwarsa zuwa ga sarki bai sa ya bata ba ko ya batar. Mana ce fanzur ila mada, ya ce ka duba zuwa ga iyakacin tsanani ma tantijuhu hadhihi sila, irin wannan alaka mai ta bayar, Me sakamakon wannan sila, alaƙarsa da khalifa Walid ibn Abdul Malik? Min fa'idatin, na daga fa'ida, lil ummati, ga al'umma ga baki ɗaya, baina rajulin, ga wani mutum wanda yake ka Zuhri, kamar Imam Zuhri, wa baina khalifatin kal Walid, kuma tsakaninsa da khalifa wanda yake kamar Walid ibn Abdul Malik. Alaƙa ce ta mulki, zai shiga fadarsa babu iso, shi ya zo kuma a tambaye shi faɗa gaskiya, ya tsage ta. Sun Manzur, kai duba, hal tara mawqif az-Zuhri mawqif alimin yakhda'u li ta'thir al-bayt al-malik? Yace kai duba ka gani, duba na tsanaki, shin kana ganin mawqifin Imam Zuhri, wannan ra'ayin nasa da wannan irin amsar da yake bayarwa wajen masu mulki, shine mawqifi na wani alimi, wani malami, yakhda'u, wanda yake kankan da kai, yake karkatuwa zuwa tasirin gidan sarauta, wala yakhruju an hawahu, kuma baya fita ga barin san zuciyarsu, duk inda suke so shi yake bi. Yake wasajibu ila ragabatihim, yake amsa kwaɗayinsu da abin da suke so a yi musu, fi wad'i al-ahadith, wajen sanya hadisai na ƙarya, ala rasulullah sallam, ga ma'aikin sallam. Am huwa mawqiful alim, ko kuma Imamu Zuhri yana kan wani wato gwadabe ne na malami an-nasih, mai nasiha, yansahu lidinillah, yana yin nasiha ga addinin Allah, wal muslimin, ga musulmi ga baki ɗaya, wa yadhubbu an sunnar sallam, sannan yana karkade ƙarya da ɓace game da sunnan ma'aikin sallam, yana karkade sunan sallam daga me? Akadhibul wadda'in, ƙaryace ƙaryacen masu ɗora hadisi na ƙarya. Wa yadfa'u an khalifatil muslimin, sannan kuma yana kawarwa khalifa na musulmi, wa wuqu'ahu tahta ta'thir ruwati al-kadhabin, ta yadda wannan khalifa ba zai fada ƙarƙashin tasirin masu rawaito hadisi na ƙarya ba. Fala yastamiru fi dhillin, ta yadda shi wannan khalifa ba zai zauna fi zulmin, a cikin zalunci ba, wala ya tamada fi batilin, kuma bai ci gaba da zama cikin bata ba. A lokaci ɗaya ya nuna wannan abin, ya ce ba daidai ba ne, sai ba shi misali da aya Alƙur'ani, ya ba shi misali da logic yadda zai gane. Ya ce wanzur ba'da zalika, ka duba kun bacin wannan bayani, fi ma rawahu Ibn Asakir bi sanadihi ila Shafi'i rahimahullah, wanda Imam Ibn Asakir ya rawaito da isnadin sa zuwa ga Imam Shafi'i, anna Hisham bin Abdul Malik sa'ala Sulaiman bin Yasar, cewa Hisham bin Abdul Malik lokacin yana khalifa ya tambayi Sulaiman bin Yasar. Waye Sulaiman bin Yasar? Shine al-Hilali al-Madani, daga cikin fuqaha us-sab'a, gawartaccen malami ne wanda su ne aka ce musu fuqaha us-sab'a, wanda suka shahara a garin Madina. Sai wannan khalifa ya tambaye shi game da tafsirin faɗin tabaraka wa ta'ala, wallazi tawalla kibrahu minhum lahu azabun azim. Amma kaga wanda shine ya ɗauki manyan laifi wajen yaɗa ƙarya da kisar ifk game da Nana Aisha, lahu azabun azim, shi ke da azaba mafi girma. Fa qala Hisham, sai tambaye shi, sai ce masa, man alladhi tawalla kibrahu fi, wane ne ake nufi da wannan alladhi tawalla kibrahu, ai tahammala mu'azzamahu, wanda ya ɗauki manya manyan zanubai wajen yayata wannan labari da muzanta Nana Aisha. Qala Sulaiman bin Yasar al-Hilali, sai ce ko Abdullahi ibn Ubay bin Salul, sai da kotun munafikai ta Madina, shine Abdullahi bin Ubay bin Salul. Sai ce masa, fa qala Hisham, sai Hisham ya ce masa, kadhabta, kai ƙarya. Ba ga wannan kuskure ne kace da malami yayi ƙarya a gaban al'umma, ko da ba kowa ma malamin addini ne mai fiƙi, kace masa yayi ƙarya. Yace inna ma huwa Ali bin Abi Talib, ya ce ai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Kaga wannan ba daidai ba ne. Wa yadhharu anna Hishaman lam yakun jaddan fi ma yaqul, ya ce kamar abin da zai fito fili, wato Hisham ɗin nan ibn Abdul Malik ba da gaske yake ba, so yake ya gwada yadda zuciyar malami take narkewa gaban mai mulki, ko kamar yadda zuciyar talaka take narkewa gaban mai kuɗi, to zuciyar malami za ta iya narkewa gaban mai mulki don ya samu abin da yake so na duniya. To shin waɗannan malaman haka suke ko ba haka ba? Abin da malam ya faɗa kenan. Yace walakin na yuridu an yaktabira shiddatahum fil haqq, sai dai yana so ya gwada irin tsananin su wajen faɗin gaskiya da kuma ɗaukar gaskiya. Faqala Sulaiman bin Yasar, sai Sulaiman bin Yasar yake cewa amirul mu'minin a'lamu bima yaqul. Sai masa hikima, bai musanta masa ba, ya ce to tunda na faɗi nawa, kai ka faɗi naka, to amirul mu'minin shi san abin da yake faɗa.
Haka bai ce masa na'am ba, sai ya ɗauki magana ta sai liƙa masa. Ana cikin haka sun mawsala Ibn Shihab az-Zuhri, sai Ibn Shihab ya zo, fa qala lahu Hisham, sai Hisham ibn al-Malik amir al-mu'minin ya ce masa, man alladhi ko man alladhi tawalla kibrahu minhu, wane ne wanda ya ɗauki mafi nauyin zunubi na yaɗa kisatul ifk? Qala Zuhri, Zuhri a lokaci ɗaya ce ko Abdullahi bin Ubay bin Salul. To da abin da ya shahara kenan wajen malamai shine a littafi, shine aka rawaito shi da isnadi. Fa qala Hisham, sai Hisham sai masa ya ce kazabta, yadda ya gawa ɗayan ya ce kai ƙarya. Haka wannan kuskure ne. To shi sa ake cewa idan ka gaya wani kalma, ba kowa ne za ka gaya masa kalma ta shiga jikinsa ba. In ka gaya wani bai kamata ka gaya wani ba. Akwai wanda ake ganin haibarsa da kwarjininsa, to amma sai ke so gwada sai ya gani shin malaman Allah ne ko malaman mulki ne. Yace kazabta, kayi ƙarya, inna ma huwa Ali bin Abi Talib, ai Sayyidina Ali bin Abi Talib. Qala az-Zuhri, sai Imam az-Zuhri ce wa qad imtala'a ghadban, yayi fushi, ya cika fushi to da an ce yayi ƙarya. Yace ana akdhibu, ya ce ni ne nake ƙarya? La aba laka, ya ce baka da mahaifi. Shi ma ya rama zagin ko bai rama ba, amma nasa ya fi sauƙi, ya fi hankali. Saboda a ce da mutum la aba laka, wato asalinsa daman lidhammi, dan muzantawa ne da aibantawa. To amma akwai lokacin da yake koma ko wajen madah, idan mutum ya yi burge ya ce la aba laka. Da yabo duk malamai suna faɗarsa a cikin harshen Larabci, amma asali daman dan zagi ne. La aba laka, baka da uba. Mutumin da bashi da uba haka me za a yi masa? Sai da tuba bashi, ba shi tarbiya, ba shi da hankali, ba shi da hali. Bai tsaya nan ba, ya ce fa wallahi law nadani munadin min as-sama'i anna Allah ahalla al-kadhiba ma kadhabtu. Yace wallahi da mai kira mai kwalala zai kira ni daga sama, in ji kawai wani ya kira daga sama. Ka san ba aljini ba ne, aljini in zai magana daga sama zai yi, daga gefe zai ko da ƙasa. To amma wani daga sama haka ko mala'ika kenan. Yace da zan ji mai kwalala daga sama a ce mala'ika ya turo shi ya ce Allah ya halatta yin ƙarya, ya ce wallahi ba zan ba. Kawai sai ka isnadinsa, ya ce haddathani fulan, wani ya faɗa mu, wa fulan da wani, anna alladhi tawalla kibrahu minhum huwa Abdullah bin Ubay bin Salul. Ya kawo isnadinsa cewa wanda shine ya ɗauki nauyin zunubi, duk zunuban sun fi yawa gare shi wajen yada wannan fitina, shine Abdullah bin Ubay bin Salul. Qala Shafi'i, Shafi'i shi aka rawaito wannan magana daga wajensa, ya ce fa ma zalu yaghurruna bihi Hishaman, ya ce ba su gushe ba fadawan suna wato suna sa Hisham sai ya faɗi abin da ke ba daidai ba, ko sun haɗa tsakaninsu. Hatta qala lahu, sai da ce masa irhal, ita biyarka, fa wallahi ma kana yanbaghi lana an nahmala ala mithlik. Yace fita daga wajen majalisun mu, wallahi bai dace mu maka tuhuma da kalma mai zafi ba ko mu sa ranka ya ɓaci. Qala Ibn Hisham, Ibn Hisham sai ya ce masa walima za, saboda me? Yace ana aghtasibuka ala nafsi, ya ce ni ne na farauto ka ko na sa ka a bisa dole, aw anta ittasabtani ala nafsi, ko mun kai ne ka sanya ni dole sai na hau wannan mahalli na fushi. Yace fa khalli anni, kace ka rabu da ni. Qala sai ce masa la, ya ce walakinnaka istanatta alfai alf, ya ce sai dai kai kana bin mu bashi, bashin dubu dubu, wato kamar miliyan kenan. Fa qala Zuhri, sai Zuhri ya ce qad alimta, ya ce kai khalifa ka sani, wa abuka babanka ma ya sani, qablaka kafin kai, anni mastadantu hadha almala alayka, ban karɓi wannan kuɗi ko ban karɓi kuɗi daga wajenka ba, ko kuma baka bani wannan kuɗi ba, wala ala abika, babanka ma bai bani wannan kuɗi ba. Thumma kharaja mughdiban, sannan ya fita ransa a fusace. Wato wannan khalifa abin da ya so ya masa, tunda ya ɗora masa wata tambaya, sannan ya bashi amsa, sannan ya karyata shi, har limamin nan ya yi fushi, sai yake so ya wanke kuskuren da ya da kuɗi. Ya ce ai damun kana bin mu bashi. Ya ce wallahi ban bi ka bashi ba, babanka bashi ba. Ya ce babanka ya sani, kai ma ka sani, ba kwa bi na bashin kuma. Ashe abin da yake nufi da ya yadda sai ɗauko kuɗin ya bashi. Limamin nan thumma kharaja mughdaban, ya fita a fusace, ba zai tsaya karɓi kuɗin ba. Fa qala Hisham, sai Hisham ya ce inna Nuhayyiju Sheikh, yace ka ga mu nan mun fusata malam. Wato sai da ya fita ce mun fusata malam, malam ya fita. Thumma amara bi qada fa qada anhu min dainihi alf alf. Sai ba da umarni a biya shi bashi dubu dubu, miliyan kenan. Idan ce alf alf, dubu sau dubu. Imamu Zuhri haka yake, kana tambayar sa wani abu sai ya baka, baya da rawa, in baya da shi sai ya ranto sai ya bayar. Da kuma lokacin da dain bashi yake masa yawa, to kaga irin wannan ana bin sa miliyan, mutum aka bi shi miliyan ai ba zai iya tafiya ba, sai ga yana ramewa, to shi zai biya. Fa ukhbira bi zalika, sai aka ga masa labarin ai khalifa ne ya biya maka alf alf nan, ya biya maka wannan miliyan miliyan guda din da ake binka bashi. Fa qala, yace alhamdulillahi alladhi hadha huwa min indi, yace Allah na gode maka wanda wannan biyan da aka yi daga wajen Allah yake, ba ni na nema ba. To da Allah mutumin da bai ce bai je yayi ƙaramin murya ba wajen gwamna, wajen sarki ya biya masa bashi, shi za a ce ana amfani da shi wajen kirkiro hadisai na ƙarya a jingina ma in sallah. Wannan bayani ya dace. Mana ce zalika ma athbatahu Ibnu Asakir. Wannan bayan da aka gabatar shine abin da Ibnu Asakir ya tabbatar fi tarihi, a cikin tarihinsa Tarihu Dimashq, منذ 8 qurun, tun karni 8 da suka gabata, naqlan an Shafi'i, ya nakalto wannan bayan daga Imam Shafi'i. Yace Shafi'i kuma wane ne shi? Wa huwa imamun min a'immatis sidq, limamin daga cikin limamai na gaskiya, wal haqq, da bin gaskiya, wanda ba sa ƙarya. Min qabli an yadhhara ila alamin dunya, ila alamin wujudi, e tunkan a samu wani ya bayyana a duniya, rajulun, wani mutum, yarmi zuhuriya, yana jifan Imam Zuhuri, bil kadhibi, da ƙarya, wa yattahimuhu fi dini, yana tuhumarsa a cikin addininsa, littisali bil khulafa, cewa dan kawai wannan khalifa ya samu fada a wajen sarki, sai a fara surutu. Wannan al'ada hanyar tana nan, daga an ga malami yana shiga fada ko na shiga wajen gwamna, sai a ce masa ai malamin gwamna ne kuma malamin sarki. Yasa irin wannan hukunci hadari ne. Wannan kadai irin wannan hukunci sai ana mutum faɗa kalmar shahada in zo mutuwa, to da ya ci hakkin wani. Ya zo ranar gobe kiyama ga aljanna yana gani ba dama ya shiga, saboda ya ci hakkin jama'a. Shari'a ta baka dama ko da ka ga abu ra'ayil aini akwai shubu a ciki, kada ka tabbatar har sai ka samu hujja, hujjar da babu tantama a ciki. Mutum ka ganshi da kwalabar giya, ba za ka ce ya sha giya ba, amma gan shi da kwalabar giya yana tambele, sai ka ce to lallai ga dukkan alama wannan mutumin wannan abu ya sha. To akwai lokacin da talauci da bala'i na bashi sai ga mutum yana tangadi, wallahi babu yunwa kawai cikinsa na kula ya gana tangadi, amma ba giya ya sha ba. To aka yi masa hukunci, Allah sarki wane, ashe ya fara shan maye, ya fara, subhanallah, subhanallah. Amma da ka bincika yunwa ce da bashi da talauci suka addabe shi. Kana zaune a majalisi, wane zai wuce bai muku sallama ba, shar da zain, hankalin ya tafi can, ya tafi can. To haka irin wannan musiba ce. Kamar da aka rawaito wata ruwaya daga wajen ɗaya daga cikin ɗaliban Imam Abi Hanifa, yana zaune yana ba da darasi, sai yarsa ta ce yau fa gida babu abinci. Me zai faɗa? Ya ce qatalakillah, qatalakillah. Wani sa'in ana shi ma zagi ne, amma ba shi ake nufi na hakika ba. A ce qatalakillah namiji. Ya ce wannan labarin da aka kawo gida ba abinci ya sa fa'idoji wajen guda 40 sun bata, matsaloli sun tafi. In ga galiman ya zo yana kabule da ba'adi a cikin sallah, akwai bashi, akwai talauci, talaba ba ta zama, ilimi baya zama, akwai talauci. To da a ce za a samu dama irin waɗannan mutanen da muke da su wanda Allah ba su ‘yan baiwa ne, a tattoshe musu wannan guraren da shi kenan. To Imamu Zuhri zai karɓo bashi har miliyan, kuma ya dogara ga Allah. Idan ya samu irin wannan dama sai a biya masa. Ya ce alhamdulillah, Allah na gode maka, alladhi hadha huwa min indi. Ya ce wannan biyar da aka yi min daga wajen Allah yake.
Saboda Imamu Zuhri an san shi da me? Da gaskiya da amana. Da malam ya ɗaura bayani a nan, yake mana bayani game da Imamu Shafi'i. Imamu Shafi'i imam ne daga cikin a'imma masu faɗin gaskiya da faɗin abin da yake haƙiƙa ne, tun kafin wani malami wanda ya fito a filin duniya ko a sararin duniya, shine wannan Gwarzaya ɗin. Tun kan Gwarzaya ya zo, Imamu Shafi'i ya gama bayanansa, aka san shi da gaskiya da amana da faɗin gaskiya, ya faɗi abin da ya faɗa game da Imamu Zuhri. To sai wannan bawan Allah Bayahudi dan Bayahudiya ya zo na jifan Imamu Zuhri bil kadhibi, da ƙarya, wa taimu fi dini, yana tuhumarsa da addininsa ko a cikin addininsa, littisali bil khulafa, dan kawai an gan shi a wajen khulafa. Yace: ala tara fi hadhihi al haditha, shin baka duba ba game da wannan incident din da ya afku, wannan labari, kisa da aka bayar, ma yadulluka ala mablaghi amanati Zuhri, inda amanar Imamu Zuhri ta kai isa matuƙa wajen iya ba da amana ta ilimi ta gaskiya. Ya fushi a wajen shugaba kuma ya ce la aba laka, shi ma ya rama zagin, ya ce baka da mahaifi, ni ne za ka ce zan yi karya a sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam? Ya ce la aba laka. Inda wani ne aka ce masa ƙarya kake, sai sake narkewa, ya ce yalla bai, ai duk abin da ka faɗa haka za yi. Allah kiyaye. Ya ce wa ala anna silata bainahu wa bainal khulafa kanat adna wa ad'af min an tasala ila dinihi wa amanati. Ya ce alaƙa da take tsakaninsa da khulafa Bani Umayya kanat adna, ta kasance mai kaskanci ce, wa ad'af, mai rauni ce, akan a ce za ta yi tasiri ta taɓa addininsa da amana tasa. Rajulun yaqulu li khalifatil muslimin, kaga mutumin da yake cewa da khalifa la aba laka. Wa hiya kalimatun la yaquluha rajulun adi li akhar mithlahu yahtarimu. Yace wannan kalmar kace da mutum la aba laka, kalma ce wanda ba kowane mutum ne zai faɗa kowa ba ya faɗa irinsa, sai daga sama zuwa ƙasa. Kuwa ka ya san khalifa a daraja a wajen jama'a, ba wajen Allah ba, ya fi malami. Tunda inda za a bi layi, khalifa ya tsaya nan, malami ya tsaya nan, wanda ke son bayan khalifa ya bi bayansa, ƙato da bayan ƙato yadda suke faɗa kenan. Wanda ke son malam ya bi bayan malam, za ga wanda suka bayan khalifa su suka fiya. To duk wanda ya yi, za ga akwai abin da za a yi. Kamar yadda aka ce gwamnan bankin nan ana rikici a kansa, ana faɗa a kansa, duk wanda ya hauzi da shi ya yi hauzi da kyakkyawan aljihu, ko ba haka ba? Allah kiyaye. Ya riga ya kuɗi, shi kuɗi ne gaba kiɗa. Shekara nawa tun zamanin Goodluck ya yi 8 da Buhari, in ya amai ma kuɗi ne zai fito, an gama shi, magana kuɗi ba ta dame shi ba. To ba ma san bita da kulli, bita da kulli babu daɗi. An riga an yi ɓanna tintini, sannan an gama kuma a zo ana cewa ga mai laifi, ga tun kan ai laifin ai maganin abun mana. Najeriya da gyara har yanzu, da gyara. Ba amfani sai na sauka sannan ku bi ni da surutu, ku hana ni yin abun, ku hana ni yin abun. Abin da ya kamata kenan mahukuntan musulun kula. Ana gani mutum zai faɗa rami da in Nijeriya, saboda mota ce aka ɗauko ta ta in Nijeriya ya ja ta, za ta yi sinkin a cikin ruwa. Ba sai mun faɗa ba a ce kuma ina irin taya nan da ake jefawa wanda ruwa ya sha su, duk shi a samu taya mun faɗa cikin ruwa. Ya za ina exit, ina way out, mun faɗa cikin ruwa za mu mutu. Tun kan mu faɗa cikin ruwa a fitar da mu. Yasa suka ga abin ba ma ci gaba, ba mu waye ba. Turai ne wanda idan ana tuhuma ta a gidana ko a ɓangare na akan kuɗin 'yan ƙasa, sai na ban mukami, ce na bar aiki. Wani zargi ma ba haka ba ne, sai ce ya ba aiki don ya kare mutuncinsa. Bature ba ya san bai da aljanna irin ta musulmi. To Allah ya gyara mana irin wannan. Saboda haka wannan bawan Allah ya gaya wa wanda yake ya fi shi daraja a wajen jama'a, kalma ce wanda ba a faɗa sai daga sama zuwa ƙasa, la aba laka. Yace dalilun ala anna silatahu bil khalifa laysat silata da'fin ko silata da'ifin bi qawi. Yace wani dalili ne a bisa cewa lallai alaƙar Ibn Shihab az-Zuhri da khalifa ba alaƙa bace wacce take ta mai rauni da mai ƙarfi. Ka san mai rauni ya je mai ƙarfi, dan ƙarfin sa ke so dan san masa, shi ma ya dan taso.
Wala makhdu'in bi khadi, ba wanda aka yaudara ba da mai yaudari, a'a, bal silatu wathiqin bidini, sai dai alaƙa ce ta sila da mutumin da yake ya tabbata ya yarda da addininsa, ya gamsu da addininsa da ra'ayinsa da mazhabarsa. Mu'tazzun bi ilmihi, wanda yake ji da iliminsa. Yaghdabu in kuziba, zai fushi idan aka karaita shi. Wa yasuru, sannan ransa ya ɓaci ya taso, idza hurrifat haqiqatun min haqa'iq, idan aka canza wata haƙiƙa daga cikin haƙiƙa ta addini, daga cikin haƙiƙa ta tarihi, al-muttasilati bi sahabati sallam, wata ke da alaƙa da sahabban ma'aiki sallam. Yace wa rajulun, Imamu Zuhri mutum ne wanda yake yas'aru fi wajhil khalifa, wanda yake gunji irin gunjin zaki ko zakuka a fuskar khalifa, li'annahu kadzabahu fi tafsiri ayatin min kitabillah, saboda khalifa ne ya kareta shi akan fasara aya ta alqur'ani, khilafa ma ya'lamu ahlul ilmi min qabli, sabanin abin da ya sani da kuma malaman suka zo kafin shi akan fasarar da ya faɗa. Hal min al ma'quli, shin wannan ya dace da hankali, an yastakhziya li ahwa'il khalifa, cewa wannan Ibn Shihab az-Zuhri ya wulaƙanta kansa wajen ɗaukan san zuciyar khalifa, fa yadda lahu ahadith, sai ya kirkiro hadisai na ƙarya ya jingina ma'aikin sallam, wanda la asala laha, wanda ba su da asali. Ala tara ila qawli Zuhri, shin ba ga maganar Imam Zuhri ba ne ya ce masa ana akdhibu, ya ce ni ne zan yi ƙarya, ni ne zan yi ƙarya. Kaga idan ya saba yin ƙarya daman, ya ce to daman jiya ma na yi, yau ma in ne ba matsala. To ya ce ni ne zan yi ƙarya. La aba laka, ce ka rasa mahaifinka, ba ka da mai maka tarbiya. Yace fa wallahi law nadani munadin minas sama'i, ya ce wallahi da a ce mai kira zai kira zai kulala, wato mala'ika kenan, ya ce masa inna Allaha ahlal kadhiba, ya ce ma kadhabtu. Da mala'ika zai ce masa inda zai yi, ya ce masa Allah ya halatta ƙarya a yau, ya ce wallahi ba zan ƙarya ba, sai kuma a gaban ka zan yi wannan maganar. Mutum ga khalifa gaba kiɗa. Yace inna Zuhri kana min dhalika at-tiraz al-mumtaz, ya ce Imam Zuhri ya kasance wajen irin the excellence, ya kai the high excellence ko kuma the excellent class, classical man ne, ya kai wani matsayi, style ɗinsa daban yake, is unique, shine tiraz al-mumtaz fi tarikh al-insaniya, a tarihi na 'yan adam gabaki ɗaya, alladhina rabbahum Muhammadu Rasulullah kuna sallam, shine musu tarbiya, wa akhrajahum lid-dunya, ya fito da su zuwa ga duniya, ayatun bahirat, ayoyi bayyanannu a fili, fi sidqil lahja, wajen faɗin magana ta gaskiya, wasu muyin nafs, da alfahari da kai akan gaskiya, wa tarafu anil kadhib, da kuma mutum ya ki fadawa cikin ƙarya, hatta walau kana mubahan, ko da ƙarya nan ya halatta aita ta hanyar mubahi. Yace summa, ya ce sannan ma za yabtaghi, kira minti 5 to, ya ce summa ma za yabtaghi Zuhri min musayarati li ahwa'il umawiyyin. Yace Imam Zuhri me yake buƙata ne idan ya bi san ra'ayin Umayyawa, khalifofin Bani Umayya, me yake buƙata a wajensu? A huwa yabtaghi al-mal, shin dukiya yake so da kuɗi? Yace laqad tarafa ma'ana hadha al-mustashriq, ya ce wannan mustashriq God Zaya wannan muke magana akan sa, wanda ya tuhumi Imam Zuhri da cewa shi yake kirkiro hadisai yake bawa sarakunan Bani Umayya dan su zage Sayyidina Ali ko su biya buƙatar su a duniya, shi kuma ana bashi kuɗi. Yace sai mutumin da yake zargin sa da wannan, shi da kansa ya yabi Imam Zuhri, ya rawaito ruwaya mai ƙarfi game da yabin Imam Zuhri akan kuɗi. Me ya rawaito? Yake cewa, ya ce bi anna Zuhri lam yakun min tiraz ulaika ar-rijal alladhina yasta'biduhum al-mal. Imam Zuhri ba shine irin mutanen nan ba wanda suke bautawa dukiya ko neman kuɗi, duk inda kuɗi yake suna nan, irin su kuɗi kawai, sai ga an zana naira anan, naira ko dala, sayin ɗin dala. Haythu naqala lana, ladda ya rubuto mana riwayar daga Amr bin Dinar, qawluhu fi Zuhri, faɗin sa ga Imam Zuhri. Me ya faɗa Amr bin Dinar? Yake cewa ma ra'aitu ad-dinara wad-dirhama inda ahadin ahwanu minhu inda Zuhri. Ban taɓa ganin wani mutum ba wanda dinari da dirhami ba komai ba ne a wajen su kamar Imam Zuhri. Dinari dai an san shi gwal ne, dirhami kuma an san shi azurfa ce, ba wanda baya so, kuɗi ne. Ya ce bai taɓa ganin wanda bai ɗauke su da kima ba kamar Imam Zuhri.
To shine zai je nema wajen khalifa? Yace ka annahum bi manzilatil ba'r, kai ka ce kashin raƙuma ne. Ka san kashin raƙumi dai, ban sani ko Larabawa suna masa taki, suna mai da shi taki wajen bishiyar dabino, ban sani ba. To in taki za a yi kaga shikenan. Amma dai kashin raƙumi ko kashin awakai ko tumakai ba shi daraja. A ce am huwa yabtaghi aljah, ko kuma yana neman jahi ne, manzila, yana neman fame, ya zama famous, ya zama celebrity, shahararren mutum wanda ya fito yan kyamara da yan journalist, me da ka ce kyamara kyamara, duk inda je ana binsa, mashahurin mutum. Kullum ka dinga yaƙi, hayan kuma tunka ya dinga ciwo saboda yaƙi yaƙi kake musu, sun dame ka. Yace innal mustashriqa, ya ce wannan da zaya din mustashriqi orientalist ya tarifu ma'ana, ya tabbatar mana cewa bi anna Zuhri kana dha'i asid, mutum ne mashhuri, famous a wajen wa? Inda al'ummatul islamiyya, wajen al'ummar musulmi gaba gida. Duk inda ya je Imamu Zuhri an san shi. In ya zo Madina da fifi ake a cikin masallacin ma'aikatan sallah, ba wanda zai ba da karatu a lokacin sai Imamu Zuhri ya fita. Haka idan ya je ƙasar Sham da Iraq haka ake masa. Yace fa ayyu jahin yatlubu ba'da zalik, ya ce wani manzila yake buƙata da mukami da daraja yake buƙata wajen jama'a bacin Allah ya bashi. Yace wa zalima kun Zuhri talibu jahin wala talibu mal, ya ce muddin ko idan Imamu Zuhri ba matsayi yake nema ba da mukami, kuma ba dukiya yake nema ba, wa huwa fi dinihi wa jur'atihi, kaga yadda yake kulawa da addininsa ko matsayinsa cikin addininsa da jur'a da jara'arsa da jarumtakarsa. Yace kamar ra'aita, kamar da kaji kisoshin sun gabata, fa hal yablughu bihi al-humq, shin hauka ya kama shi ne, wal gabawa da shashanci, an yabi addinahu lil umawiyyin, ya sayar da addininsa a wajen umawi. Bacin kana da kuɗi, wani kuɗi za a ƙara maka? Kana da ɗaukaka, wace ɗaukaka kake nema har da zaka je ka sayar da addininka da darajarka a wajen khulafa na Bani Umayya? In dai ba hauka ya kama mutum ba zai wannan. Wa yaksaru sum'atahu, sannan ya hasaran mutuncinsa bainan nasu, tsakanin bainal musulmi, tsakanin musulmi, wa huwa la yatma'u fi jahin wala malin wala mansibin, alhali baya neman mukami, baya neman dukiya, baya neman wata daraja ta ɗaukaka. Sai mu ce mutum ya zato. To haka wannan bayani ya tabbata mana cewa lallai Imamu Zuhri kawai hasada ake masa da bakin ciki da kuma abin da bai dace ba. Saboda haka ban sani ba za mu iya ƙara cewa ne ko kuma mu tsaya nan. Lokaci yayi? To za mu tsaya na, zan bari inda akwai tambaya ɗaya ko biyu sai a yi. Sati mai zuwa ma ɗora sai mu shiga kissa, saboda mu ƙara shi wannan bayanin, sannan mu shiga ba da wata amsar, shi ma matsala ce mai kyau, saboda zai ɗauko maganganu masu kyau. Akwai maganar da aka yi akan cewa Imamu Zuhri shi ya ƙirƙiro na hadisi wanda yake nuna cewa wato lallai akwai daraja game da masallacin Baitul Maqdis. Sannan yake cewa sallah a masallaci na ta'dilu alfi salah, in kai sallah a masallacin Ma'aiki sallam zaka samu lada 1000 fiye da inda zaka sallah a masallacin illa al-masjid haram, sai dai banda masallacin Makka. In kai sallah a masallacin Makka zaka samu lada 100,000. A ɗaya ake cewa in kai sallah a masallacin Qudus zaka samu lada 500. To sai suka ce Imam Zuhri ne kirkiro wannan hadisi dan ya jawo hankalin mutane a koma Qubbatus Sahara. Qubbatus Sahara shine wannan dome din da yake Palestine, dome din da yake Palestine. Za ga wani ce masa masallacin Qudus ne, amma ba shine Qudus din ba. Na Qudus din tsoho ne, amma wannan mai kyau din za ga gan shi kaman wato hexagonal shape, za ga gan shi haka. Shi wannan shine Qubbatus Sahara sunansa. Wai an gina shi dan in mutum zai je aikin hajji ya bar Makka ya zo nan. Waye khalifa daga cikin khalifofin Bani Umayya? Waye sanya masa hadisin? Imam Zuhri. Za mu ji malam yadda ba da amsa akan wannan matsala insha Allah. Na. To, masha Allah. To, na. Akwai injiniya makocinmu wanda ke gyara wannan block din, kamar hostel ne na ɗalibai na makaranta. Wani bawan Allah wanda ya zo ya yi mana fenti a masallaci, ya yi walda a ƙofofi, kuma wato madalla da makwabci irinsa. Da haka ake samun makwabci irin wannan, to madalla da makwabci.
Wanda in ya zo da alheri zai shafe ka. Ba ni ne nake da kuɗi ba, na yi farfesu sai na toshe ƙofa na rufe taga kada ƙanshi ya je makwabta. Wannan babu kyau. Sannan kuma ko na buɗe ƙofar, na buɗe tagar, sannan makwabta suna jin ƙanshin ba zan ba su ba. Babu kyau irin wannan. To amma shi da ya zo da alherinsa ya yi wa gidansa fenti, sai fentin ya taɓa masallaci. Sannan ƙofofin da suka ɗan kakkarye musu walda, ashe jiya ma yana nan da shi aka sallar magariba da isha, bawan Allah yau koma, jiya koma Allah ya ɗauki ransa yau da safe ko da daren. To muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya ji kansa, ya masa rahama, ya sa kasancewar ƙarshen rayuwarsa hidima wa masallaci da ma alkhairi gare shi. Da a ce an kai shi kusa da coci ba zai haka ba, a kai shi wata dokar daji ya gina gida, amma sai Allah ya kalli zuciyarsa tun farkon rayuwarsa, ya sa ƙarshen rayuwarsa hidimar da zai yi kyautata wa masallaci ɗakin Allah. Allah ka ba mu irin wannan kyakkyawan ƙarshe, yana husnul khatima. Sannan ana masa kyakkyawan zato, wala nuzaki ala Allah ahadan. Allah ya kyautata makwancinsa, ya bashi aljanna, kurakuransa Allah ya yafe masa, mu ma Allah ya yafe mana, ya ba mu samun kalmar shahada da samun shahada, ya ji kan iyamun gabaki ɗaya, ya haɗa mu da su a cikin illiyin ta da ma'aikin sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.